من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل أزواجنا لنا سكنا، وجعل أزواجنا لنا لباسا، وجعل بيننا مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. امتثالا لقوله سبحانه: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وأصلي وأسلم على حبيبي وقرة عيني محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka waɗanda suke kallon mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha mai albarka, wato Hantsi Leƙa Gidan Kowa, tashar sunna, namiji ko mace, ko yaro ko ƙarami ko babba, ina mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cikin wannan darasi namu mai albarka, darasi wanda yake da matuƙar mahimmanci a rayuwarmu a matsayinmu na musulmi, domin darasi ne wanda ya shafi kowa da kowa, darasi ne da ya shafi babba, darasi ne da ya shafi yaro ƙarami, darasi ne da ya shafi mace, darasi ne da ya shafi namiji, saboda darasi ne wanda yake da alaƙa da iyali. Ita kuwa iyali, idan aka faɗe ta, tana da alaƙa da ainihin wato al'umma. Wato matsayin iyali a cikin al'umma kamar zuciya ne a cikin gangan jikin ɗan adam, wanda duk lokacin da zuciya ta zamanto lafiyayya, kimtsatsa, gyararra, sai ya zamanto cewa gangan jikin mutum ya samu lafiya, ya zamanto natsatse, gyararre. To haka al'amari na iyali a cikin al'umma, duk lokacin da iyali suka kasance cikin natsuwa, cikin kwanciyar hankali, cikin seti da ya kamata a ce iyali ya samu kansa a cikin wannan setin, wato sai ya zamanto cewa al'ummar da wannan iyalan ke ciki, ita ma sai ta zamanto ta samu seti, ta zamanto cewa ta inganta, ta kuma gyaru, ta zamanto abin buga misali a ko'ina. Haka zalika a ɗaya hannun za ka samu yadda zuciya idan ta lalace, zuciya ta zamanto cewa ta samu matsala, to haka gangan jikin mutum yake samun matsala, ya lalace, ya zamanto cewa ba shi da cikakkiyar lafiya, yana da matsala a tattare da shi. To haka ita ma iyalin, duk lokacin da ya zamanto cewa iyali ta lalace, iyali ya zamanto cewa ba ta kan seti, iyali ta sauka akan tsari da tafarkin da ya dace a ce tana kai, to duk kuwa al'ummar da wannan iyalin take cikinta, ita ma al'ummar sai ta zamanto mai matsala a cikinta, mai matsala a cikin al'amuranta, ɗaya-ɗayan cikinta masu zamanto cewa suna da matsaloli. Wannan maudu'i maudu'i ne wanda yake da matuƙar mahimmanci. Me yasa kuma ba zai zamanto dama yana da mahimmanci ba, alhalin yana da alaƙa da iyali da kuma tabbatuwa da natsuwa na ɗan adam? Domin duk lokacin da ya zamanto cewa irin wannan maudu'i da za mu tattauna, ɗan adam ya zamanto cewa ya same shi yadda ya kamata, to zai zamanto natsatse.
Zai zamanto mai natsuwa a dukkanin al'amuransa. Shi ko ɗan adam idan zuciyarsa ta natsu, ya samu natsuwa a rayuwarsa, to za ka samu cewa ibadarsa ma tana zama daidai, ibadarsa tana inganta. Sai ka samu ɗan adam ya ji tsoron Allah a cikin sallarsa, an samu abin da ake ce ma khushu'i. Sannan ya zamanto yana yin ibada ne a cikin nishaɗi, yana gabatar da azumi cikin nishaɗi. Sannan dukkan wata hanya ta alkhairi wurin bautan Allah sai ta haskaku a gare shi. Wannan kaɗai ya isa ya nuna mana daraja da falala da mahimmancin wannan maudu'i, wanda yake babu wani a cikinmu da ya wadatu gabarinsa. Babu wanda zai ce baya buƙatan wannan maudu'i a tare da shi, matuƙar mun yarda cewa muna son mu samu natsuwa a rayuwarmu, muna so mu samu wato tsira, mu rabauta a nan duniya kafin gobe kiyama. To duk wanda ya zamanto cewa wannan shine burinsa, to tabbaci haƙiƙa cewa wannan maudu'i maudu'i ne wanda yake buƙatarsa, maudu'i ne wanda yake da matuƙar muhimmanci a gare shi. Kamar yadda na yi nausarwa tun a farko cewa ya shafi kowane ɓangare na ainihin wato matakin rayuwa da shekaru na ɗan adam, musamman musulmi, namiji ko mace, yaro ko kuma babba, kowa da kowa, ma'aikaci ne ko wanda baya aiki, ɗan kasuwa ne ko a'a ɗan siyasa ne, kowa wannan maudu'i ya shafe shi, musamman kasantuwar maudu'i ne wanda yake da alaƙa da ainihin wato iyalai. ‘Yan uwa masu albarka, wannan maudu'in namu ya shafi miji, ya shafi mata, ya shafi saurayi, ya shafi budurwa, ya shafi ɗa, ya shafi ɗiya, ya shafi ma'aurata waɗanda suke cikin rayuwa ta auratayya. Hakanan ya shafi waɗanda suke shiri na su angwance, ma'ana amarya da angon da ake sa ran za a yi aure nan da wani lokaci, su ma wannan maudu'in ya shafe su. A taƙaice dai yan uwa masu albarka, wannan maudu'i ne wanda ya shafi dukkanin al'umma gaba ɗaya, wato mujtama na musulmi gabaki ɗaya yana buƙatan wannan maudu'i. Kusan in ban yi mubalaga ba, hatta ma mujtama'in da ba na musulmi ba yana buƙatan irin wannan maudu'i. Shi yasa ma littafin Allah mai tsarki ya zo da tabbatar da irin wannan maudu'in daga wurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Haka sunna ta mafificin halitta Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta zo da tabbatar da wannan maudu'i. ‘Yan uwa masu albarka, addinin musulunci addini ne wanda ya zo a matsayin rahama ga mutanen duniya gabaki ɗaya. Addini ne wanda yake na alkhairi, addini ne na jin daɗi da kwanciyar hankali da samun tsira da rabauta. Ya zo da dukkanin abin da zai yi amfani ga mutane, ya musu amfani a nan duniya, ya kuma yi musu amfani a lahira, kuma ya dace da kowane zamani, ya kuma dace da kowane lokaci. Wato addini ne na jin daɗi ga dukkanin wata wato ɗan adam, wanda shi ɗan adam matuƙar wannan daɗin yana so ya ji shi, ba zai same shi a ko'ina ba face da addinin zaɓaɓɓun halitta, wato addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah madaukakin sarki bai taɓa yin umarni akan wani abu ba face wannan abun akwai alkhairi a cikinsa. Matuƙar aka aikata shi, za a samu fa'idoji, za a samu amfani, za kuma a samu maslahohi na rayuwa waɗanda ba za su ƙirgu ba. Haka zalika kuma duk abin da Allah mai girma da ɗaukaka ya hana, to za ka samu cewa wannan abin ya ƙunshi ababe na cutarwa ga rayuwar ɗan adam da kuma lalata masa al'amuransa na yau da kullum, kama daga rayuwarsa da ibadarsa da duk abin da ya sa a gaba Wannan al'amarinsa zai zamanto lalatacce, ba don komai ba sai dan saboda Ubangiji ta'ala ya hana wannan abu. ‘Yan uwana masu albarka, addinin Musulunci addini ne wanda ya ba al'umma kulawa, ya ba dukkanin al'amura na rayuwa da ke cikin al'umma kulawa ta kowane ɓangare daga cikin ɓangarori na ainihin wato rayuwa na ainihin wato musulmi. Wato addinin Musulunci kenan addini ne wanda babu wani ɓangare a rayuwar mutum musulmi face ya taɓo wannan ɓangaren. Addini ya yi bayani a kansa, addini ya faɗi matakai, addini ya faɗi sharuɗa, addini ya sa ƙa'idoji akan kaza akan kaza. Dukkan wani abu da mutum musulmi zai aikata, zai ga cewa lallai addinin Musulunci yana da ta cewa akan wannan al'amari kafin ya aikata, da lokacin da yake aikatawa, da bayan ma ya aikatawa. Saboda da wannan ne al'umma take samun tsira, take samun rabauta, take samun haɗin kai, take zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Kamar yadda Allah madaukakin sarki dama ya faɗa mana cikin Alƙur'ani, yana cewa: "Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Ka gaya musu, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lallai sallar da nake yi da yanke-yanken da nake yi, wato yanka ne da ya shafi layya, ko yanka ne da ya shafi suna, ko yanka ne da ya shafi hadaya, ko wani yanka na ainihin wato ciyar da iyali, da dukkan nau'ukan yanke-yanken da ake yi da irin nau'in dabbar da aka yanka, su ake cewa nusuk. Sai Allah ta'ala ya ce wa mahayaya, da rayuwa ta gaba ɗaya, wato rayuwar kacokam, yaya mutum zai yi aure, yaya mutum zai zamanto ya yi kasuwanci, yaya mutum zai nemi makocinsa, yaya mutum zai je makaranta, yaya mutum zai kaza, duk wani al'amari na rayuwa ga baki ɗayanta ita ake ce mahayaya. Sannan wa mamati, da mutuwata. Sai Allah ta'ala ce dukkan waɗannan ababe da muka ambata lillahi rabbil alamin, na Allah ne. Ma'ana kai ko ke musulma ko kai musulmi, ba ka da dama ka yi aiki taƙi kaza nan da can face yadda Allah yake so, yadda ya ba da umarni ya ce a yi, yadda yake so haka za ka aikata. Ba ka da dama ka canza, ba ki da dama ki bi son zuciyarki. Idan kika yi haka to shine zaman lafiya, idan kai haka shine tsira, shine rabauta, domin ka yi abin da mahaliccinka yake so, Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa kenan da ya ce wa mahayaya, wala Allah wani baduku ne, wala Allah wani gyattanci yake, wala Allah wani jima yake yi, dukkan wani irin nau'in sana'a da kake yi ba za ka yi shi ba face yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake so kuma ya tsara. To yayin da ya zamanto cewa ci gaba da nasara ta ainihin wato al'umma tana tattare ne da ainihin wato gyaruwa da kimtsuwa na iyali, to shi yasa ya zamanto cewa wato shi kuma iyalin rayuwarsa da ci gabansa yana tattare ne da tafiya akan yadda addinin Musulunci ya tsara. To sai ya zamanto cewa darussanmu lallai za su karkata akan abin da ya shafi iyali da zamantakewa, akan abin da ya shafi su kansu ma'aurata da alaƙarsu da junansu, da alaƙarsu da 'ya'yansu, da alaƙarsu ma da shi kanshi addinin na Musulunci gabaki ɗaya, da rayuwa wacce ake yin ta yau da kullum a wannan janibi. Shi yasa addinin Musuluncin da kansa ya ba wannan janibi kulawa, kulawa ba ƙarami ba, kulawa wanda yake ya kai matuƙa gaya wajen kulawa. Domin kamar yadda dai na ambata, lamarin iyali wani al'amari ne wanda yake malamai sukan ce kamar shine ƙwaya da mutum ke shukawa ta fitar da ainihin wato yabanya har ya girba abin da zai girba, ya zamanto ya masa amfani. To daga lokacin al'amarin iyali ya zo za a gina shi, aka yi abin da aka shuka ba mai kyau ba, to lallai ana iya samun matsala, ya zamanto cewa an samu wato amfani mara kyau. Allah ta'ala ya tsare mu.
Da wannan ne Allah madaukakin sarki ya yi umarni da a yi aure a cikin littafinsa mai tsarki. Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa: fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Wato ku auri abin da ranku yayi muku sukari, wato abin da ranku yayi muku daɗi daga cikin mata, ku aure bibbiyu ko ku aure uku uku ko kuma ku aure hurhudu. Kenan malamai suka ce wannan aya tana nuna mana cewa addinin musulunci bai yadda da auren dole ba. Addinin musulunci ya yi gabas, auren dole ya yi yamma. Domin an ce ma tsaba, abin da ranka ke so, abin da ranki ke so. Ba a yi wa mace aure sai tana son mijin. Mijin ma ba za a masa aure ba sai yana son mata. Dole ne ya zamanto cewa ma'aurata suna son juna kafin a ɗaura musu aure. Idan aka ɗaura wa mace aure da mijin da ba ta so, to an saba ma umarnin Allah. Idan aka ɗaura wa namiji aure da matar da baya so, to an saba ma umarnin Allah. Domin wannan umarni ne Allah ce fankihu, sai ce ma tsaba, dan ya nuna maka wannan unsur ɗin na cewa bai yadda da auren dole ba. Duk wanda yake bibiyan tarihi zai ga cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tabbatar da wannan. Shi kansa Annabi sai ya ji yana son matar da zai aura sannan yake aurenta. Ya tabbata kamar yadda ya zo wajen ashabus sunan, wata mata ta zo ta kawo kanta wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kamar yadda muka sani, Qur'ani ya ba Annabi dama na ya auri mace idan ta ba da kanta gare shi. Allah ta'ala na cewa: ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayka wa banati ammika wa banati khalika, har zuwa ƙarshen aya. Sai yake cewa: imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabiyyi in arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin. Ma'ana idan Annabi yana son mace cikin mata mummune, yana da dama idan ta kawo kanta, Annabi ya je yana so, ya halatta ya aure ta. Shi yasa Allah sai ya ce amma khalisatan laka, wannan ya keɓanci Annabi ne shi kadai. Bai yiwuwa yanzu dan ina ni karan kaina kawai wata ta zo ta ce na baka kaina, ni kuma in ce na karɓe ki, shiga gida kawai na aure ki, kin zama matata. Ba ni da wannan damar. Kai ma dan uwa mai albarka baka da wannan damar. Ke ma ƴar uwa mai albarka baki da wannan damar ki je ki ce kin ba da kanki ga wani namiji. A'a, maganar ki ce na baka kaina ko ka aure ni zan aure ka, addini ya yarda da wannan. In yana so, kina so, to sai kuma ya zo ya nemi aurenki a wajen iyayenki, ko kuma idan yana son ki zo ya nemi aurenki a wurin iyayenki ibtida'an. Duk wannan ya halatta, amma ba irin wancan na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Yan uwa masu albarka, wannan baiwar Allah ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam take ce masa: ga kaina na baka ya annabin Allah, ka aure ni.
To yanzu za mu yi
Aka ce Annabi ya kalle ta tun daga ƙasanta har sama, ya ga matan nan bata yi ba, baya son ta, wanda ke nuna maka cewa ashe shi ma Annabi da kansa yana aiki da wannan aya, wanda har wani sahabi ya fahimci haka yake cewa Annabi ya aura masa ita tunda shi baya ra'ayinta. Annabi ya ce masa ya kawo sadaki. Wannan bawan Allah bai da kuɗi. Annabi ya ce ka je ka nemo sadaki ko da zobe ne na bakin ƙarfe, duka babu. Ya ce baya tsammanin ma a Madina akwai wanda ya kai shi talauci. A ƙarshe ya tambaye shi me kake da shi na Alƙur'ani? Ya ce na haddace sura kaza da kaza. Aka ce ka koya mata a matsayin sadaki. Wanda shi ma wannan zai zo nan gaba, za mu tattauna shi insha Allah ta'ala a cikin darussanmu masu zuwa, cewa aure ba a yin sa sai da sadaki. Saboda haka Allah madaukakin sarki a cikin wannan aya ya yi umarni da a yi aure ne, amma in ana so, abin da ake cewa auren soyayya. Domin lafazin tsaba, abin da ya maka daɗi, abin da ya miki daɗi, abin da hankalinki zai kwanta, abin da hankalinka zai kwanta, abin da za ka ji daɗi idan ka kalle shi. Za ku tuna amma Annabi sallallahu alaihi wasallama tambaya aka ce masa wacce mace ce 'yar aljanna? Annabi ya ce allati tasurruhu idza nazar, ita ce matar da take faranta wa mijinta rai idan ya kalle ta. To dan uwa mai albarka, yar uwa mai albarka, ka gaya mun ko ku faɗa mini ta inda namiji zai ji daɗi hankalinsa ya kwanta idan ya kalli matar da baya son ta. Ya za a yi mace hankalinta ya kwanta ta ji daɗi idan ta kalli mijin da ba ta son shi? To shi sa addinin musulunci yana da tsari. Addinin musulunci addini ne wanda yake yana da tsari a cikin shari'o'insa da hikimomin da yake sanyawa. Shi yasa yake cewa ma taba Ɗin nan abin da zuciyarka za ta natsu da shi, ka samu kwanciyar hankali, ka ji daɗi. Shi yasa ma malamai suka kawo ka'ida ta cewa la darara wala dirar. Kar a ɗauko mace a bata mijin da bata so, ko a ɗauko wato miji a bashi matar da baya so. Zai zauna yana rayuwa da ita alhalin ba son ta yake ba, ta zauna tana rayuwa da shi alhalin ba ta son shi, yana cutar da ita, tana cutar da shi, ko ta hanyar gani da ido ko ta hanyar aiki a aikace. Wani ma za ka samu duka, wani ma za ka samu zagi, wani ma za ka samu hantara, wani za ka samu gasu nan abaibai ba su da daɗin ji. Kullum ba dare ba rana, babu wani lokacin da babu matsaloli. Wallahi yan uwa masu albarka, wannan na daga cikin babban dalilin da ya sanya na ainihin wato yi tunanin wannan maudu'i, dan shi ne nake ganin zai taimaka wani wajen kawo wato magani, ko dai ba duka 100% ba, amma wallahi alladhi rafa'a as-sama'a bila amad, na tabbatar da cewa kashi 80 da wani abu cikin 100 na matsalolin rayuwa da muke fama da shi na harkar auratayya, wannan maudu'in da izinin Allah zai mana maganinsa. Wanda babu wani lokaci kamar yadda na an faɗa, sai kaga cewa an bugo waya, wani ya rubuto wasiƙa, wata ma ta rubuto, wata ta zo da kanta, wani ya zo da kansa. Yawan tambayoyi, yawan kuka, yawan koke akan matsaloli na auratayya da zamantakewar iyali. Miji ya yi kaza, ko mata ta yi kaza, ko 'ya'ya kaza, ko siriki ya yi kaza, ko sirika ta yi kaza, ko 'yan uwan miji sun yi kaza, ko 'yan uwan mata sun yi kaza. Haka dai kullum kullum ga yawan mace-macen aure, wanda ta yadda mun kai matsayin da na tabbatar da mutum biyu ba za su yi saɓani ba a kan cewa a cikin anguwanninmu, a wuraren da muke rayuwa, layuka, babu wani layi da za ka shiga ko ki shiga ki fita face akwai zawarawa a cikin wannan layin. Wallahi alladhi rafa'a as-sama'a bila amad, na yi magana da wani dan uwa da yake cewa wallahi malam akwai wani gari, bana so in ambaci sunan garin, ya ce wallahi a wannan garin an kai matakin da babu wani gida da ɗaya da za ka nuna face akwai bazawara a cikin wannan gida. Me yake kawo haka? Irin waɗannan matsalolin da rashin sanin waɗannan hukunce-hukunce sun taka rawar gani ƙwarai da gaske wajen faruwan irin waɗannan matsaloli da muke fama da su, wanda muke fata da ni da kai da ke mu haɗa kai, mu kama hannu don mu zamanto cewa mun yaƙi wannan zahira, mun yaƙi wannan musiba da take naso a cikin al'ummarmu, don mu gudu tare mu kuma tsira tare. Mu koma kan ayanmu. Allah madaukin sarki ya ce ma tsaba, abin da ranku ke so. Na faɗa mana cewa kenan addini bai yadda a auren dole ba, addini bai yadda a matsa ma kowane janibi daga cikin janibin ma'aurata ba, sawa'an mijin ne ko matar, face sai in suna son juna, face sai in suna son juna. Ba mamaki wani ya ce malam to ai da iyayenmu an musu aure ba su ma taɓa ganin mijin ba. Wancan al'ada ce aka yi ta akan kuskure, amma da suka yi ta akan kuskure, iyayenmu zuciyarsu a wanke take, sun yi ne tsakaninsu da Allah. Ko da suka yi kuskuren sai Allah ya yi taufiki a cikin abin aka dace, wacce aka yi hakan ta zauna, wanda aka yi hakan ya karɓi matan bai taɓa ganin ta ba, sai a lokacin da aka ce ga ɗaki nan shiga matarka ce, ko aka ce ga mijinki nan, sai kuma kaga sun zauna. Wanda duk mutumin da ya kwana ya tashi shekaru 40 da wani abu zuwa 50, 60, ya ga iyayensa ko yaji ba su taɓa yi ba, suna zaune lafiya, kuma galibi irin wannan auren aka yi. To amma abin da nake so in tuna maka ko in tuna miki, yanzu muna wani zamani ne wanda yake ba irin wancan na farko ba, fitintunu sun yi yawa. Zamani ne wanda yake duniya ta zamanto a dunkule, kamar yadda aka ce na globalization, wato duniya ta zama kamar wani ɗaki ɗaya ne ko gida ɗaya gashi a hannunka, kana juya shi yadda kake so. Waɗannan wayoyi da suke hannunmu muna taɓawa mu shigo nan mu shiga can, wato sai zamanto akwai ababe da muke gani, yaranmu na gani, matanmu suna gani, iyayenmu ma suna gani, wanda yake fitintunu ne, wanda yake ana tarbiyya a gida, waɗancan su kuma suna rubutawa. To sai zamanto cewa babu wata yarinya yanzu da za ta yadda a yi mata irin wannan auren.
Babu wani yaro da zai yadda a mai irin wannan auren, domin yana ganin irin ababen da suke faruwa a irin waɗannan gurare da ake kallo a ainihin wato ta hanyar wayoyi ko kuma ta hanyar tashoshi na satellite da ake gani, wanda ke gasu nan sun fi sau shurin masaki yawa a ko'ina, kama daga masu kyan har zuwa ga waɗanda ma ba su da kyau, ɓata tarbiyya suke yi, wanda dukkanmu mun san da haka, amma kuma muna nan mun yi ukufi a kai. Wani abun baƙin ciki za ka samu da uwa da uba da 'ya'ya ana zaune ana kallo, wani lokaci 'ya'ya kaɗai, wani lokaci uban kaɗai, wani lokaci uwar kaɗai, wani lokaci ma sai ka samu har da ma wanda bai ma isa a ce ya kalli talabijin ba, shi ma yana zaune yana kallo, tun bai gane komai har ya zo ya zamanto cewa yana gane me ake yi, ko kaza shine yayi kaza, ko dama kaza shine kaza, abubuwa da ake ɓoye mana dama gashi kaza shine kaza. To kaga ba za ka ɗauko wancan zamanin ka haɗa shi da wannan zamani da muke ciki ba. To shi yasa ya zamanto cewa bin doka da oda wanda addinin musulunci ya zo da shi ya kuma tsara, wallahi shine kadai maslaha, shine kadai wato tsanin da za a kai ga tudun mun tsira, a tsira a rabauta a nan rayuwa ta duniya kamar yadda za a tsira a rabauta a ainihin rayuwa ta gobe kiyama. Ubangiji subhanahu wata'ala a ƙarshen ayar yake cewa idan har namiji ya ji tsoron ba zai yi adalci ga matan nan da aka ce ya aura ba, mata biyu ko uku uku ko hurhudun, yana ga ba zai iya adalci ba, to wannan babu laifi, fawahida, sai ya aure ƙwaya ɗaya. A nan ma ina so in yi ɗan bayani cewa fawahida ba yana nuna ka aure mata ɗaya ka zalunce ta ba ne, ba yana nuna kai ka aure mace ɗaya ka zalunce ta ba ne. Kar ka ɗauka cewa yin adalcin ya shafi mai mata biyu ne ko uku ko huɗu, a banda mai mata ɗaya. Mai mata ɗayan ma dole ne ya mata adalci. Kai ba ma mai mata ɗaya ba, kai kanka ma kai ma kanka adalci. Dan akwai malamai masu ganin cewa hatta kin yin auren ma, in ka san in ka aure ɗayan ba za ka yi mata adalci ba, shi ma adalci ne. Kar ka aure ta ka zo ka zalunce ta, kar ka aure ta ka cutar da ita. Saboda haka shi kansa adalcin kamar yadda ake bukatansa ga masu mata biyu ko uku ko huɗu, to haka ake bukatansa ga wanda yake da mata ɗaya. Dole ne kai mata adalci, dole ne ka zauna da ita bisa amana. Iyayenta sun ɗauko ta, sun wanke ta, sun kawo ta gare ka bisa kyautata maka zato, to baka da dama ka ha'ince ta, baka da dama ka cutar da ita, domin Allah zai tambaye ka akan wannan ni'ima da Allah ta'ala ya maka. Domin wannan mata da aka baka tana da 'yan uwa a cikin danginta wanda suka dace da ita, suna da matsayi irin nata, suna da karatu irin nata, suna da kyawu irin nata, da duk abin da take da shi wato kufu'inta ne. Kamar yadda akan ce ƙwarya ta bi ƙwarya, to shi irin ƙwaryan nata shi ma shi ne wannan ƙwarya, amma ba ta zaɓo su ta aure su ba, sai kai bawan Allah ta zaɓe ka, ta ce kai take so. Amma iyayenta tunda sun san addini bai haramta ba, suka wanke wannan mata suka kawo maka ita, to kai kuma sai ka ci amana ta hanyar ha'inta, ta hanyar duka, ta hanyar zagi, ta hanyar hantara, ta hanyar mummunan mu'amala. To ka sani cewa wallahi sai Allah ya tambaye ka. Allah ta'ala na cewa summa latus'alunna yawma idhin anin na'im. Wani lokaci da yunwa, wani lokaci ma sai ka samu auren wallahi da ciki ake rabuwa. Wata sai an rabo ta da gidan mijin, sai ka samu cewa ashe ciki ya riga ya shiga. Wani mijin ma ya riga ya sani cewa tana da ciki, bai tausaya mata ba. Wanda duk waɗannan suna daga cikin matsalolinmu da za su taho nan gaba da izinin Allah subhanahu wataala. Shi kansa sakin ma yaushe ya kamata a yi shi, menene ka'idojin da shari'a ta tsara akan yinsa, da abin da ya shafi iddan, yaya hukunce-hukuncen da suke tattare da waɗannan babu. So da ka bawan Allah, ka ji tsoron Allah. Kaga kenan ashe baka ita da aka yi ni'ima ne, kuma Allah zai tambaye ka akan wannan ni'ima. Haka ke ma baiwar Allah, ki ji tsoron Allah, domin shi wannan mijin naki shi ma yana da kufu'i irin nasa a cikin danginsa, yana da wacce ta dace da shi, kyakkyawa kamar ki, bal ma kila ta ma fi ki kyau, amma sai ya zaɓe ki ya ƙyala waɗancan ‘yan uwan nasa bai aure su ba. Shi ma nasa iyayen da naki sun san cewa addini bai hana ba, suka ɗauko shi suka baki a matsayin miji. To ki ji tsoron Allah, kar ki ha'ince shi, kar ki zamanto kin ci amanarsa.
Ki ba shi haƙƙinsa cikakke yadda Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. Ki riƙi wato ƙiwama da Allah ya bashi, ki aiki da wannan ƙiwama, ya zama baki da abin da za ki aikata sai da saninsa, sai da izininsa, sai da yaddarsa, ba kuma don komai ba ne, kina yi wa Allah ta'ala ɗa'a ne da biyayya, kina ibada ne, ba kina ainihin wato zama ba ne haka kawai. Kamar yadda wasu daga cikin kurakuran da muke yi shine ɗaukan aure a matsayin al'ada. Aure ko ba al'ada ba ne, aure ibada ne wanda Allah madaukakin sarki shi ya shar'anta kuma ya tsara yadda za a yi shi da yadda za a yi mu'amala da kowa a cikin wato zamantakewa na auratayya. So da haka kenan kowane ɓangare ya ji tsoron Allah. Na daga cikin abin da mutane suke yi a rayuwar aure shine tatfifi. Tatfifi, menene tatfifi? Wato wannan kalma da yawa waɗansu kan ɗauke ta cewa ai a ma'auni ne kawai ake tatfifi, ba kuma haka abin yake ba. Kalma ce wacce take mai faɗin gaske. Allah madaukakin sarki yana cewa wailul lil mutaffifin, wato wail wani irin kwari ne na azaba a wutar jahannama, Allah ya tsare mu. To ya tabbata ga masu tadfifi. Sai aka faɗi wani nau'in tadfifin, shine alladhina idza iktalu ala nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Waɗanda in sun tashi saye a wurin mutane za su nemi a cika musu mudu ko ma'auni, idan su za su saida kuma sai su yi kwange. To haka a cikin mu'amala akwai tatfifi. Mu ɗauki wannan matsala ta mu ta auratayya, duk matar da take yin iya bakin ƙoƙarinta tana ba mijinta haƙƙinsa, tana ba shi wato haƙƙinsa bakin gwargwadon abin da ta iya. Mu ɗauka tana ba shi kashi 80 cikin 100, wancan 20 ɗin shine ba ta iyawa, ta gaza a matsayinta na ajiza 'yar adam. Shi kuma ɗan adam ɗin nan, wato mijin nan nata, sai ya zamanto cewa nata haƙƙin kashi 40 yake bata a cikin 100. To kuma sai ya zo yana faɗa yana cewa wancan 20 ɗin sai ta cika masa, ya zama 100 bisa 100. To wannan ta dafifi ne, bai yi mata adalci ba, ya yi ƙwange. To hakan shi ma wal aksu sahih, idan mijin ne ke ba ta haƙƙinta kashi 80 cikin 100, ita kuma tana ba shi 40 ko 30, tana nema sai ya cika mata wancan sauran, to ta yi tafifi, ba ta yi adalci ba. Dole ne kowane ɓangare ya ba da haƙƙin da Allah ya ɗaura shi a kansa, ya rataya shi a wuyansa. To sannan za ka nemi haƙƙinka a wurin ɗan uwanka. Idan ka sauke naka, ka ba da 100 bisa 100, to sai ka nemi ɗan uwanka ya baka 100 bisa 100. Amma kana badawa wato 20 cikin 100 ko 30 cikin 100, ka ce matarka sai ta baka 100 bisa 100, ko kuma ke kina badawa 20 ko 30, ki ce mijinki sai ya baki 100 bisa 100, wannan kin yi ta dafifi, baki adalci ba. Ai haka abun yake hatta alaƙan mu tsakaninmu da Ubangijinmu mahaliccin mu. Ba ka sallah, ba kya azumi, ba kya ibada, ba kya kusantan Allah, duk abin da Allah ya hana baka hannuwa, wanda ya ce ka yi baka yi, kuma sai ka ce Allah ya baka lafiya, Allah ya azurta ka, Allah ya sa ka samu nasara abin da kake nema. Ai wannan shi ne tadafifi bi ainihi. Ka yi kwange, kai kuma kana so a cika maka. To haka hatta a rayuwar aure, duk wanda ya yi kwange, to lallai ya zamanto cewa ya shirin ba da bayani a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, sawa'an mijin ne ko matar, kowa sai an tambaye shi akan wannan ni'ima da aka yi masa ta auratayya. Kuma mutuna annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana faɗa cikin ingantaccen hadisi, yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkaninku masu kiwo ne kuma kowa za a tambaye shi amanar kiwon da aka bashi. Saboda haka ƴan uwa masu albarka, wannan umarnin Allah kenan a cikin littafin Alƙur'ani da ya ce a yi aure. Hakanan kuma masoyinmu farin jakada ɗan Amina ɗan Abdullahi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shi ma ya yi umarni da a yi aure cikin hadithin da Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kira matasa da samari, ya ce ya ma'ashar shabab, ya ku taron samari, ya ku matasa, ya ce man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, duk wanda ya samu dama a cikin ku to yayi aure, fa innahu aghaddu lil basar, domin shi wannan aure ya fi rintsewa ga gannanku, Wato ya fi sawa ka rantsa idanunka ba tare da ka kalli haramun ba. Wa ahsanu lil farj, ya fi zama kariya, ya fi zamantowa katanga, ya fi zamantowa badala ko kandagarki ko shamaki tsakanin farjinka da aikata sabon Allah. Makalli hadisin nan ya koyan wa masu albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin sai ce ba'a. Menene ba'a? Ba'a shine dama ko iko na yin aure. Malamai kuma suka ce wannan ikon ya hada da wadata da rufin asiri ta hanyar da za ka iya riƙe iyalin naka. Ma'ana kenan ya zamanto kana da aikin yi ko kana da sana'ar da za ka riƙe wannan mata idan ka aure ta. Za ka iya ci da ita, za ka iya tufatantar da ita, za ka iya bata magani idan tana buƙata ba ta da lafiya. Duk abin da take buƙata na rayuwa da tsare mata mutunci za ka yi mata shi, kana da wannan dama, yana cikin ba'a. Sannan abu na biyu wanda yake shiga cikin ba'a shine zamanto kai ɗin kana da lafiya, wato lafiya ta yadda za ka iya sauke nauyin haƙƙinta a wajen kwanciya. Idan har baka da lafiyan da za ka iya kusantar iyalinka ka sauke wannan haƙƙi da nauyi da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaura maka, to aure ba naka ba ne, baka da ba'a. Waɗannan abubuwa malamai suka ce dole a same su. Sannan ya zama kana da capability na yin adalci, na haƙuri da ita, to shi kansa wannan yana cikin ba'a. Dole ne ka tattara waɗannan ababe, sannan sai a ce to ka samu ba'a. Kana da inda za ka ajiye ta, kana da inda za ka zamanto cewa ka ainihin wato dogara da shi wajen source inda kake samun ɗan taro sisi da kake ɓaddawa da biya mata dukkanin buƙatunta na yau da kullum. Ya zamanto cewa ka soke wancan haƙƙi da Allah madaukakin sarki ya ɗaura a kanka. Idan baka da wannan, to aure bai zama wajibi a kanka ba, sai kai haƙuri ka jira Allah madaukakin sarki ya hore maka. Idan kuma rashin lafiya ne, sai ka nemi magani. Alhamdulillah, ga ainihin wato likitoci nan a ko'ina, asibitoci ne, malamanmu ne na addini, ga sunan na gargajiyan ne, akwai magunguna iri-iri waɗanda yake suna kula da wannan janibi. Allah madaukakin sarki nake roƙo ya shiryar da mu. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan hadisi sai ya ce wannan auren a ghaddu lil basar, shi yake rantsa gannai, yana rantse maka gannai. Kaga ashe wannan zai komar da mu zuwa ga dai wannan ayar. Wace aya? Ta suratul A'raf da muka karanta da Allah ce qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Na daga cikin mahayaya shine gashi wannan ayar, a wannan hadisi annabi ya ce ka rantsa gannanka. Rantsa gannai zai sa gannanka ya rantsu. Ana so mutum musulmi ya zamanto cewa baya walƙita idanunsa, ya kalli can, ya kalli nan, ya kalli inda yake so ya kalla. Ana buƙata ya zamanto cewa idanunsa suna tafiya ne bisa tsari, suna rufe. Sanda zai buɗe su ya zamanto halal zai kalla, sanda zai buɗe su ya zamanto halal zai kalla, ba haramun ba. Shi sa Allah madaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yake kiran maza da mata, ya ce wa kullil mu'minina ko kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum zalika azka lahum. Allah ce ka gaya wa mummunai maza su rintse gannansu, su rintse gannansu, ma'ana su rintse idanunsu, kar su kalli haramun, kar su kalli abin da suka ga dama, sannan su tsare farjojinsu. Domin rashin rufe idanu aka bar shi a buɗe, to zai kalli haramun. Haramun ɗin idan ya kalla zai ba da dama farjin kuma ya zama to ba a rantse shi ba, ba a tsare shi ba, ba a kiyaye shi ba. To haka zalika kuma aka ce wa mata wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. A gaya wa mummunai mata su ma su rintse gannansu, su rintse idanunsu, sannan su tsare farjojinsu su ma, domin barin shi a buɗe to shi zai sa a auka ma wancan matsala, sai ya zama to farjin ba a iya buɗe shi ba. Saboda shi wato ido da kuke gani, yan uwa masu albarka, sensitive abu ne da Allah ya halatta, wanda yake janyo yana zama dalili da sababin aikata sabon Allah. Ibn al-Qayyim, Allah ta'ala ya ƙara masa rahama, ya faɗa a wurare da yawa cewa kamar yadda ya zo cikin Ighathatul Lahfan, yayi bayani akan cewa ai zunubi da kake ganin sa daga idanu ne asalin zunubi. Yana cewa kullul hawadithi mabda'uha min an-nazari wa mu'dhamin nari min mustasdari ash-sharari. Yace kam min nadratin fatakat min aini sahibiha Fatka sihami bila qausin wala watari yadurru muqlatahu ma darra muhjatahu la marhaban bi sururin ada bid darari. Wato kallo da kake gani, ya ce in kaga abubuwa sun faru na zunubi, misali zina, misali sata, misali luwaɗi, misali shan giya, da duk manyan zunubai da zaka iya kawowa almubikat, asalinsu daga kallo ne. Zinan nan ba a yin ta sai wanda zai yi zinan ya ga wacce zai yi zina da ita. Haka wacce aka yi zina da ita ba za ta yi zina ba sai ta ga wanda za ta yi zinan da shi. Inda sun rufe idanunsu ba za su ga juna ba, balantana ma su yi zina. Sai ce kamar wuta ne, in ka ga wuta gobara ta tashi ranga-ranga, to daga ɗan turi ne, wato daga kamar a ce ɗan garwashin wuta ne ko ƙyastawan ashana, sannan wannan gobara ta tashi.
Ka kira shi wani mutumi da muka kai ma magani shi ne yake so ko a kai mai da nono.
Ka gani?
Ka kira shi ka.
Wannan ya tuna min da wani kissa na wani taɓaɓɓe mara hankali. Shikenan wannan mara hankalin ya zamanto cewa ana ganinsa a cikin anguwa yana yawo, kawai sai aka ga ya fito yana ta gobara gobara, ya iya magana yana ta gobara. Kawai sai ya zamanto cewa ya yi bayanin cewa ai gobara. Mutane suka gani, a gobara gobara, aka tafi ana ta zuba ruwa, ana ta ƙoƙarin a kashe mutane, aka dinga ba da ruwa ana ta ina ne gobaran nan fa ta ƙi, sai da ta cinye gida kaf, an kasa kashewa. Sai wannan mahaukacin ya koma gefe ce wallahi ashana ƙwaya ɗaya ne fa kawai na kunna, ashana ƙwaya ɗaya, ashe shi ya kunna wannan ashanar, gobara ta tashi. To haka shi ma zunubi yake, wato ɗan kaɗan ne sai kaga ya tashi ya zama babba. Idan mutum yana so ya samu tsira, ya samu rabauta, to wallahi sai ya nisanci ƙananan zunubai kafin manya. Shi yasa ma in kana so ka zamanto wato wanda zaka samu tsira, kamar yadda wani mai hikima yake cewa, wato khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha fa huwa tuqa, wasna' kamashin fawqa ardi ash-shawki yahdharu ma yara, la tahqiranna saghiratan innal jibala min al-hasa. Yace ka ƙyale zunubi ƙaramin sa da babban sa. Zunubi ko mun kankantar sa ka ƙyale shi, ki ƙyale shi yake yarwa, kar ki aikata. Da babba ma kar ka aikata, kar ki aikata. Ki zama ko ka zama kamar mai tafiya akan wani ƙasa ko a wani bigire wanda akwai ƙaya ko akwai kwale bani ko akwai ƙazanta, ya hadaru ma yara, yana ƙoƙarin ya kare kansa daga abin da yake gani kar ya taka. Ya ce to ka shedinka a hirɗinka, kar ka raina ƙaramin zunubi, domin innal jibala min alhasa. Ya ce ai dutse da kake gani ƙatoto, daga ɗan ƙaramin dutse ne yake girma shekara dubu kaza sai a wayi gari ya zama ƙatoton dutse. Ma'ana ƙaramin zunubin da kake ganin ba komai ba ne, to wata rana zai riƙa taruwa, yana ƙara girma, yana ƙara girma, sai ka faɗa cikin babban zunubi. Shi ne abin da yake magana a kai. To shi ne maganar da Ibn Qayyim yake faɗa a can gurin, ya ce asalin zunubin kallo ne. Ya ce sono mutum ke wulƙita idanunsa yadda kibiya take fita daga cikin baka, ya juya kawai haka sai ya gani, ko ta juya haka kawai sai ta ga abin da bai kamata ta gani ba, kuma sai ya ji daɗi don ya ga kaza, ko ta ji daɗi don ta ga kaza. Yake cewa wallahi babu mara balale da dukkan wani farin cikin da zai juyo da bakin ciki, domin wannan abin da ka aikata ya zama dalili na sababin da ka je ka aikata sabon Allah babba da ya fi wannan girma. Kaga ashe abu ne farin ciki ne da babu maraba da shi, babu maraba da wannan farin cikin. Saboda haka dole ne mu kiyaye gannan mu. Shi yasa ma a wani wuri shi Ibn al-Qayyim din ne, Allah ta'ala ya ƙara masa rahama, yake cewa matakan sabo ko na aikata zina guda biyar ne. Yace fa nadharatun, fa ibtisamatun, fa kalamun, fa maw'idun, fa liqa. Yace asali kaga sai ya fara maganan kallo. Yace fa nadharatun, ai sai an kalla juna, ya ji cewa kai wannan matar ta haɗu, ta ce kai wannan mutumin ya haɗu. Kaga ya kalle ta, ta kalle shi, ya kalle ta, ta kalle shi, an kalle juna. Shine fa nazaratun. Fabtisama, ya ce sai murmushi, sai ta ɗan yi murmushi, shi ma sai ya murmushi, saboda an kalle juna an kuma yi ma juna murmushi. Shi kansa murmushin akwai saƙo da yake isarwa a zuciyan wanda aka yi mawa. Sannan kawai sai ce fakala, sai a yi magana. Ha, wance ya sunanki ne? Ko ta ce ya sunanka? A kan ga an fara magana.
Abu na gaba ya ce fa mau'idun, kawai sai a yi alƙawari, to mu haɗu rana kaza a wuri kaza, lokaci kaza, ko a hotel kaza, ko a gari kaza, ko a unguwa kaza. Kaga fa mau'idun, sai ce fa liqa, kawai sai haɗuwa. Haɗuwan nan fa al'amari ya riga ya ƙare kenan, an gama aikata abin da aka aikata. To kaga kenan abin da nake so mu kalla duka, za ku ga cewa dukkanin waɗannan ababe suna kaiwa ne, suna komowa akan wannan unsur ɗin na ido. Wato idan nan da aka bar shi a buɗe shi ne yake janyo haka. Shi yasa Alƙur'ani yake cewa mazan yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, matan kuma aka ce yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Kun ga ba a bar kowane ɓangare ba. To shi yasa shi kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wannan hadisin sai ya ce auren idan aka yi shi aghaddu lil basari. Kaga Annabi fa ba cewa ya bai yaghuddul basar, cewa wai aure yana rantsa, yana sa ka rantsa idan ka, a'a, sai amfani da sigatu mubalaga na mufa'ala, ya ce aghaddu ya fi tsananin sa ka rantse gannanka. Ma'ana matar da take da mijin aure ba za ta kalli wani miji da sunan sha'awa ba wanda ta san ba mijinta ba ne. Haka mijin da yake da mata ba zai kalli wata mata ba da sunan sha'awa, domin ya san ba matarsa bace, ba halaliyarsa bace. Kaga kenan idan aka samu wannan ta hanyar auratayya, kenan namiji ya tsira, ita ma mace ta tsira. Daga nan kuma sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa ahsanu lil farj, kuma yin auren ya fi kare farjin, wato ba za a je a aikata saban Allah ba, domin shi wannan guri Allah ta'ala ya halicce shi ne don biyan buƙata na qada'ul watar, wanda na daga ciki zai zo mana, za ku ga cewa daga cikin hikimomin aure akwai qada'ul watar, wato biyan buƙata ta jin daɗi da Allah ta'ala ya halicce ta. Allah ya halicci gariza ta sha'awa ya saka ta a jikin ɗan adam, namiji ko mace. Idan sha'awar ta motsa, babu yadda za a yi face an biya wannan buƙatar. To sai Allah ya halatta aure dan a biya buƙatar kashe sha'awar nan, garizar sha'awa a kashe ta ta hanyar halaliya, ba ta hanyar sabon Allah ba. To idan babu aure, to sai ga an auka cikin wata hanya ta daban, hanyar shedan, wajen kashe wannan gariza, wanda kuma sabo ne na Allah subhanahu wataala. Allah ta'ala ya tsare mu ya kare mu. Yan uwa masu albarka, aure wato akwai natsuwa a tattare da shi ga zuciyar wanda ya yi wannan auren. Wato yana sa natsuwa a cikin zukata, sannan yana sa farin ciki har yanzu dai a cikin zukata, sannan yana kare ko kange farjin wanda ya wannan auren. Domin ku tuna cewa zina na daga cikin manyan zunubai da Allah ta'ala ya haramta a cikin wannan addini namu. To babu wata hanya da za a hana kai ga aukawa wannan saban na zina sai ta hanyar aure, sai ta hanyar aure ƙwarai da gaske. Domin zuciya tana so, namiji bai isa ya yi rayuwa babu mace ba, kamar yadda mace ba ta iya yin rayuwa babu namiji. Haka Allah ya yi mu. Babanmu na farko Annabi Adam alaihi salam, lokacin da Allah madaukakin sarki ya halicce shi ya saka shi a aljanna, babu wani abin da babu a cikin aljanna na jin daɗi, na annushuwa, na farin ciki, duk an saka masa da abin da zai ci. Sai ya zamanto cewa Allah madaukakin sarki ya kalle shi ya san wannan halittar tawa akwai abin da ta rasa, tana buƙatar wani abu. Allah madaukakin sarki fa da ya tashi sai bai halitta wa Annabi Adamu wani doki a cikin aljanna wanda zai riƙa tashi da shi ya kai shi can ya kai shi nan ba. A'a, sai Allah ya gano yana buƙatar mace, sai ya halicci na Hawwa'u a kusa da shi. Yana tashi ya ganta, fa anisa biha wa anisat bihi, sai ya ji daɗi ga wata halitta a kusa da shi mai hannu irin nasa da yatsu da fuska irin nashi, ga gashi laya-laya masha Allah. Yana ganin ta kawai sai ya samu natsuwa da ganin ta, ita ma tana ganin shi sai ta kamu da san shi, ta samu natsuwa da ita. Sai Allah ta'ala ya ba su suna tare. Haka yana ashe dan adam namiji bai iya rayuwa babu mace, haka ita ma macen ba za ta iya rayuwa ba ba tare da wannan namijin ba. To shi yasa ya zamanto cewa wato dukkaninmu muna buƙatar junanmu. To shine sai Allah madaukakin sarki ya zamanto cewa ya shar'anta mana wannan hanya, hanya tsarkakakka, Hanya tatatta, hanya gyararra. Sannan uwa uba, ya ku masu albarka, wannan auren yana kare mutum daga cututtuka, yana kuma sa a rantse gannai kamar yadda na ambata. Alkhairi ne ga mutum ɗaya, haka alkhairi ne ga ainihin wato al'umma, wanda yake wayannan abubuwa za su zo mana da izinin Allah a darasinmu masu zuwa, ta ina duk za a samu aure su zamanto sun shiga waɗannan wurare da muka ambata da ma waɗanda za su zo nan gaba. Muna fata Allah madaukakin sarki ya mana jagora, Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a cikin iyalanmu, a cikin ababen da muke yi na yau da kullum, a wurin neman mu, a ainihin wato gidajenmu, ya amintar da mu, ya amintar da mu al'ummanmu, ya amintar da mu a ƙasarmu, ya amintar da dukkanin musulmi a ko'ina suke a faɗin ƙasarmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.